Za mu kawo muku tattaunawa da abokin marigayi Nafi'u Hafizu Gorondo, wanda wata mata ta kashe shi a cikin satin da muke ban kwana da shi, inda wasu mutanen ke cewa matar auren da ta kashe shi budurwarsa ce. Amma a tattaunawa da muka yi da abokin nasa, ya musanta wannan zargin, inda ya ce hasali ma kamar 'yar uwa take a wurinsa. Ku dai ku biyo mu da sannu domin jin yadda ta kaya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah Ubangiji ka gafarta ma Alhaji Nafi'u Hafiz Kakaki. Yanzu dai mutane sun mai da social media kamar abin neman followers da liking. Har akan mamaci ana neman followers da liking. Nafi'u dai mutumin kirki ne, mutum nagari ne, kuma baya da hayaniya, ba azzalumi ba ne, baya cutar da mutane a iya mu'amalarsa da na sani. Kuma menene dai yanzu Allah ya mar rasuwa, Allah ya ji kansa. Amma masu rubutu suna ɓata masa suna, wanda su ma duka hasashe suke yi, wannan kuma sai an je kiyama Allah shine zai wannan hukunci. Sanin kowa ne in mamaci ya rasu akan ɓoye aikinsa na banza a fito da na kirki a ta yaɗawa. Amma sai ga shi rasuwan wannan bawan Allah ya zo mana da ƙalubale, wasu mutane suna mar ƙage. Ni ina ga kamar da akwai nema tsakanin Alhaji Nafi'u da wannan yarinya da ta yi ajalinsa, da asirinsu ya tono, tun da ba shekara ɗaya ba, ba shekara biyu ba, shekara uku ba. Kuma sanin kowa ne duk in aka ce akwai nema tsakanin namiji da mace, ko budurwa ce, shekara ɗaya ma ya yi yawa za a iya ganowa wane kana neman wace. Amma mai gidanta bai taɓa zargin su ba, bai taɓa kama su ba, dan kawai business ya haɗu tsakaninsu da su kuma sun shaƙu. Ba mu ce shaƙuwan a addinin Musulunci halal ba ne, a'a, amma abin da ya fitar da ita a business ɗin shi ya haɗa su a business ɗin. Kuma rashin lafiya ya yi, dalilin da ya sa ya dawo gidansu kenan. Ya yi an mashi tiyata, ya ɗan yi jinya hakan nan, sai suka ce to ya dawo gidansu da zama saboda ya ɗan samu kulawa. Kuma hakan aka yi, ya dawo ya zauna a gidan kafin ya samu sauƙi. To a kafin ya samu sauƙi ne shine wannan abun ya faru har ya kai ga shine ajalinsa. Amma jama'a masu yaɗa jita-jita da kuma masu hasashe, hasashen ma na zina, kuma na zinan ma mamaci, to Allah Ubangiji ba zai bar ku ba. In kun yi haka saboda ku wanke ta ne, ku bakanta shi, Allah yana gani. Allah kuma zai masa sakayya da mu ga mu ƴan uwansa, har ku da kuke ganin kuna yi saboda neman followers, Allah zai tsayar da mu ranar gobe kiyama. Allah za mu manta, Allah ba zai manta ba. Allah Ubangiji ya gafarta masa. Amma Nafi'u fam, Nafi'u mutumin kirki ne. Nafi'u yana da biyayya, yana da ladabi ma mutane da ma ba su kai shi ba. Ko kai waye, Nafi'u zai baka mutuncinka, za ku yi mu'amala da shi. Ba a taɓa samunsa da wani matsala ba, sai dai rasu ne za a zo a fito da wata matsala daban saboda a kare ta ko a rage mata raɗaɗi da za ta samu daga kotu. Amma wannan abun dai muna ce Allah Ubangiji ya saka mana, Allah ya ji kansa, Allah ya saka masa, Allah Ubangiji ya gafarta masa, Allah ka raba mu da mummunan kaddara.
Dala 360, tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.